Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rikici ya kara kunno kai a jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano a yayin da aka samu bayyanar sabon shugaba a cikin ta.
Shugabanci na jam'iyyar NNPP na gaskiya yana hannuna, wanda National Working Committee ya sa wa hannu, ni suka naɗa. Saboda haka Hasimu Suleiman Dungurawa ba shi da wata appointment letter sama da ta Kwankwaso.
Tunda mu haɗu da su a logo ba, ba mu da su a kala ba, ai zancen suke yi, kuma muna namu.
Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rikici ya kara kunno kai a jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano yayin da aka samu bayyanar sabon shugaba a cikin ta. A ranar Talata ne ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NNPP a jihar, Dalhatu Shehu, ya bayyana kansa a matsayin sabo da kuma halittaccen shugaban jam'iyya. Baristan ya shaidawa Legit cewa tun dama tsagin suke jam'iyyar NNPP gabanin shigowar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A zantawarsa da Legit, Barista Alhadu Shehu da ya bayyana kansa a matsayin sabon shugaban jam'iyyar NNPP ya zargi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da korar wasu daga cikin su. Mu ne 'yan jam'iyyar NNPP na asali, mu Kwankwaso ya zo ya tarar a cikin ita wannan jam'iyya, aka ara masa wuri ya yi takara, saboda haka da ya samu nasara a Kano sai yake so ya mallaki jam'iyyar ta zama tasa, in ji Barista Dalhatu. Ya bayyana cewa ɗaya daga cikin korafinsu na daga cikin yadda 'yan Kwankwasiyya ta fitar da 'yan takarar zaɓen ƙananan hukumomi, kuma ya zargi hukumar zaɓen Kano ta zama 'yar amshin shatan Kwankwasiyya. Shugaban NNPP a jihar Kano, Hashim Dungurawa, ya bayyana cewa babu wani ɓangare ko sage a jam'iyyarsa. Ya yi zargin waɗanda ake cewa sun ja ziga dama ba 'yan jam'iyyar ba ne, ya ce sojojin haya ne kawai a NNPP. Haka zalika shugabannin jam'iyyar NNPP a ɓangaren Kwankwasiyya da ma ɗayan ɓangaren sun yi bayani yayin zantawa da Radio Freedom. Alhatu Shehu ya bayyana wa Freedom cewa Hashim Dungurawa bai da ikon korar wani daga jam'iyyar.
Waɗannan mutane ba su kori ba, ba a kore su ba. Gabaki ɗaya shi kansa mai korar ba mu amince da ingancin zaman su ɗan jam'iyyar ba. Shugabanci na jam'iyyar NNPP na gaskiya yana hannuna, wanda National Working Committee ya sa wa hannu, ni suka naɗa. Saboda haka Hasimu Suleiman Dungurawa ba shi da wata appointment letter sama da ta Kwankwaso, wanda kuma ba zaɓarsa aka yi ba. Don haka ba shi da ikon korar wani. Ka iya korarsu daga ƙungiyar Kwankwasiyya, amma ba jam'iyyar NNPP ba. Don haka mu waɗannan mutane masu daraja a wajenmu muna gayyata su da su haƙura su ma su ajiye wannan tafiya ta Kwankwasiyya, su dawo mu yi tafiyar NNPP don mu kai wannan jam'iyya tudun mun tsira. Mun kai ƙara kotu, an yi serving ɗinsu dukkanin process ɗinmu da complaint ɗinmu, an ba su damar su amsa cikin awa 72. Saboda haka idan sun amsa za a ga abin da kotu za ta.
A nasa martanin, Hashim Dungurawa, shugaban jam'iyyar NNPP gefen Kwankwasiyya, ya ce.
Kaga kenan ba ma abu ɗaya muke magana ba kenan. Tunda mu haɗu da su a logo ba, ba mu da su a kala ba, ai zancen suke yi, kuma muna namu. Eh, ni na gaba wani abu da muke sharing in common with them. To ai in kaga zaka ɗauki mataki, abu zai ma illa kenan. Ko kuma abu ne da zai iya kawo maka barazana ga abubuwanka. Amma wannan wata baki zaka ɗauka yanzu sai mu ɗauki mataki akan APC ta buga fassa, ko mu ɗauki mataki akan PDP ta buga fassa. Ai kaga babu wannan. A'a, ai suna guda ɗaya da muke da shi, ai mu ne muke da shi, don mu muka ci gwamna, mu muka ci sanatoci, mu muka ci 'yan majalisu a Kano da wajen Kano. Su kuma su gaya mana wanda suka ci. To ai kayi tambaya masu kira cewa Abba ya tsaya da kafarsa. To ai ba mamaki ko akwai abin da Turawa suke cewa pen friend, abokinka ne amma baka taba ganin sa ba, tunda sun san shi ai za su ga kafarsa yake tafiya, tunda ba a taba tura shi a baro ba, ba kuma a taba ganin sa da sanda ba ko yana kan keken guragu.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.